Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Malam Usama bin Laden mai takama da kalmomin soyayya. Oh, so sorry. Na san ba za ka gane face ɗina ba tunda na sa wannan glass ko? To bari in cire maka, na san ba za ka taɓa manta wannan fuskar tawa ba. Hamza.
Na'am, Madam Roll.
Haka abokinka duk ya firgice ya tsorace. Ko za ka taya ni ba shi haƙuri domin ya mun magana?
Raliya ce fa. Na san ba za ka so ka tuna ta ba kamar yadda ba za ka so ganin fuskar ta ba ko da a ranar alƙiyama ba. Amma ina fata dai ba wai kasa magana kai ba.
Kar ya ji ya damu. Ni zan mai bayani inda ya san wannan fuskar tawa.
Me yasa kake so ka hore ni da abin da bai kamata ka kalle ni da shi ba?
Kamar sai yanzu na fahimce ki. Kin kai ni inda mata suke kallon samarinsu. Kin siffanta ni da siffa mai muni irin siffar da 'yan mata suke kallon samarinsu da shi.
Ba haka ba ne Usama, wallahi tsoro nake ji.
Ok, no wonder. Ashe kina tsoro na? Duk irin amanar da muka ba junanmu, duk irin soyayyar da muke wa junanmu, ashe dama kina tsoro na?
Kai ma ka san ba haka ba ne. Me yasa kake so ka hore ni da abin da ba zan iya jurewa ba? Kai ma ka san ba haka ba ne Usama.
Amma kin san da haka kuma kike kalle ni da fuskan ɗan iska kuma macuci wanda ake tsoro?
Ka yi haƙuri don Allah, bana so ranka ya ɓaci. Kai ma ka san kai ɗaya ne saurayina da zan iya bi.
Kar ki damu, na fahimce ki. Ban jawo shi ba. Koma gida.
Na fa faɗa a gida biki za ni, kuma kai ka ce fa ƙarfe 11 za mu dawo gida. To yanzu in na koma gida me kake so in ci?
Sai ki ce musu mun fasa. Ya zuciyata tana cikin tsananin son kasancewa da ke. Sannan kuma sai ki bujuro min da wata magana wanda zuciyata ba ta min daɗi ba. Kawai mu je in kai ki gida na ajiye ki.
Haba Usama.
No, mu je gidan kawai. Ina ga miki cewa ba zan iya rayuwa da wacce ba ta yarda da ni ba.
To, don Allah ka yi haƙuri, yanzu me kake buƙata?
Ina so ki tabbatar min da cewa ni ba irin wa'innan mazan ba ne da kike tsammani. Ina so kuma ki tabbatar min da kin yarda da ni.
Me kake so na yi wanda zai tabbatar maka cewa na yarda da kai 100%?
Gaskiya ban cika son haka ba. Haba, kawai kin ji kusa kaina. Wallahi tallahi ba dan ke bace ba. Da yanzu a sun tashi. Haba.
To ai.
Ai me? Kin ga da Allah ki zauna. Ki zauna kun yi wannan magana.
Kana ganin babu matsala Usama?
Kina jin tsoro na ne? To zauna. To tsoro me ke ji haka?
Halin maza nake tsoro.
Halin maza? Wani irin halin maza?
Daga ranar da mace ta ba da kanta a wurin namiji, ba ta da daraja, ba ta da kima a idon shi. To kaga kuma ta zama hoto. Kana ganin?
To kin ga bari in faɗa miki irin wa'innan halin mazan da kike tsammani.
Ina jin ka kuma ina sauraron ka.
Yawwa. Idan aka ce mutum bai san mace ba, bai kuma san darajarta ba, kuma bai san tana son shi ba. Idan ta bashi jikinta, Sai a samu irin wannan matsala. Amma duk namijin nagari baya gudun wacce ya amfana da ita. Saboda kin san mace bata dace a mata haka ba.
Kenan can daman sai dai idan mayaudari ne zai haka.
Da ina ke akwai fahimta. Shi yasa nake son ki. A cikin su akwai soyayya, akwai sadaukarwa, akwai shauƙi, kuma sannan akwai sha'awa. Gaba ɗaya dukkan naki sun mamaye cikin zuciya na. Yanzu ke kina ganin za ki ji daɗi a ce na je gurin wata ba ke ba?
Nauyi su fito su ganki ƙarshen kwalliya.
To babu damuwa. Zan baka dukkan haɗin kai, na tabbata ba za ka yaudare ni ba.
Ni ɗin banza. Ya za a yi yaudare ki? Yaudarar banza. Wato kina ji ko? Kin fai kyau fa sosai ba. Wallahi tun da nake ma ina ganin ban taɓa ganin hotunan da suka ɗauke min hankali. Na ji kawai hankali na ya tafi ba irin wannan hotunan.
Ai saboda kai ka bani style ɗin shi yasa ne kyau. Ka san duk abin da ya fito a hannunka mai kyau ne, musamman ya shafe ni.
To ai ke ce farin ciki na. Kuma kin ga ban taɓa neman abu abin kin na rasa ba.
Ka dai san ni taka ce, kuma bana fatan ka rasa wani abu a ko'ina, musamman kuma ko a wurina.
Wallahi da ke na shaida ne. Dan na shaida haka. Wato kin ga a tun da nake a duniya ban taɓa hawa mota ba sai a motar ki. Kin ga ko ai ba abin da zan nema a wajen ki in ga ban samu ba.
Ni bana so ka dinga cewa mota ta. Ka ce mu.
Lafiya ne ko?
Lafiya ta ƙalau, kawai amai nake ji. Ina toilet ɗinka?
Amai? A'udhu billahi.
Ina toilet ɗinka?
Shi ga gashi. Daman kina aman ne a gida? Amma ni baby, ni sannan kin ji? To dama yana maka haka ne? To ya kamata gaskiya mu je asibiti. Mu je a duba ki gaskiya.
Te ba sai mun je asibiti ba, muna da family likitan da yake duba ni. In na je gida kawai sai ya duba ni.
To amma ai yadda na ga jikin naki ya yi yawa. Kuma kin ga amai da mu wani lokaci ne ya zo amai suke kuma gudawa na zuwa sai a samu matsala. To amma yaushe ake ga likitan? Saboda gaskiya bana son ciwon nan a jikin ki.
Kada ka damu dai, na ji daɗin yadda kake kula da ni. Insha Allahu zan gan shi a yau.
Kin tabbata? Promise. To shikenan. Me ke buƙata nan da?
No. Shi ka gane sunana.
Ai na ɗauka irin butulci naka ba za ka gane ko da fuska ta bace ba.
Saboda gaskiya ka yi ƙoƙari. Da har za ka iya gane sunanta, don ni kankin kaina fa na kasa gano ta ba na ma take.
Ok, to Raliya, me ke buƙata yanzu?
Ka tabbatar abin da ya dace ka tambaye ni kenan. Na sha za ka tambaye ni labarin cikin da ka ko na haife ko ban haife.
Raliya!
Kada kuskura ka ƙara min tsawa. Ni ya kamata in maka tsawa ba kai yanzu ba. Da ta wuce, ka kalle ni da kyau, na fi ƙarfin tsawa daga bakinka wallahi. Ko da yake na ji labarin wai yanzu wata yarinya kake nema Ladidi a ƙauye ko?
Na baki labarin.
₦3 miliyan ta bani. Kuma ₦3 miliyan ta isa ta sa in faɗi har inda na kake. To ni dai na bar ku lafiya. Sai an jima, malama.
Har ma kuɗi kake so ka ɗauka wadda ka yaudara wata Zainab 'yar ajin ku domin ka je garin su Ladidi ko?
Ni fa Zainab har yanzu ina kokwanton maganar da kika gaya min akan na Ladidi.
To, Allah ya sa na Ladidin nan bai miki kutse a cikin zuciyarki ba.
Kutse kuma? Kamar yaya?
Kamar yadda ya wa sakatariyar Jamilu Nafsin kutse a cikin zuciyarta.
Zan iya yadda, amma shi ɗin ne nake tunanin kamar ba zai taɓa yadda ya so wata ba.
Baki san sharrin so ba.
Shi so ɗin sharrin nasa yana da tasiri haka ne?
Ya zarce duk wani tasiri, yana da fiffike, yana tashi daga inda yake ya koma inda yake so a lokacin da ya rasa abinci a inda yake. Kin ko san mutum baya iya rayuwa idan babu abinci ko ruwa a kusa da shi ko?
Sosai.
Haka so yake, tarairaya, kulawa su ne masu riƙe shi a wuri. Idan aka rasa su, haka nan zai mutu ya tashi a wani wuri.
Yanzu kenan ya samu abin da ya danganci haka a wajen sakatariyar yayi Nafsin?
Ƙwarai da gaske, ina nan ina baki labarin zaki ji ya canza idan dai Ladidi bata canza ba.
Zan iya yarda da ke akan abubuwa da dama, but kamar Hello Suleiman?
Wannan wani irin walakanci ne, kina jin daɗi da na kira ki ba tare da kin sake kira na ba ko? Alhalin ke kika katse wancan kiran.
Kana jin daɗin masifa wallahi.
Yi mun shiru da Allah, haka kike. Kin tsokano mutum kuma in yayi magana kin samu bakin cewa yana da masifa.
To baka da masifan ne? Mutum ko gajiya baya yi da masifa kamar wani zaki ko damisa?
Kububuwa ce ba zaki ko damisa ba.
Eh, ita ɗin.
Me kika ce?
Ni ban ce komai ba.
Ok, dan kin ga na damu da ke ina kiran ki ko? To idan na sake kiran ki, ki ce ba ni da zuciya ko kuma ki zage ni yanda kika so.
Ni ban ce zan zage ka ba. Dama kai kake ɗaukan abu da zafi.
Masoya.
Wallahi yana son ya sarar da ni.
Kuma ba za ku taɓa rabuwa ba.
Wallahi Zainab ya cika faɗa, ko kaɗan ba shi da haƙuri.
Ke kuma kin cika laifi, baki da son zaman lafiya ko kaɗan.
Haba Zainab, duk yanda nake kiyayewa.
Ta yaya zai san kiyayewarki?
Na Allah ni dai ƙyale ni. Yanzu dai ya maganar Usama?
Yana can haka yana amsan albishir.
Albishir kuma? Me kike shirin yi?
Albishiri nake bashi daga cikin ayyukan da ya sani.
Albishir wani iri? Ke kam.
To ba za ka ci kuɗin ba.
Me takamar ki? Za ki ce haka?
Saboda ba kuɗin ka ba ne. Kaga ko ba za ka ci abin da ba naka ba. Abu ɗaya nake so in maka albishiri da shi.
Me wannan?
Cikinka da kamun na haife shi. Wanda ka so in zubar hakan bai yiwu ba. Tambaya ta da nake so in maka. Ina zan kai maka yaronka? Asalin ƙauyenku na Kano zan kai ko ƙauyen su Ladidi da ke tsauni zan kai mawa domin su raine shi?
Fatan mutuwa ta ɗauko ka, ta kawo min kai har gida.
Ba za ka ji daɗi ba idan na ce maka mutuwar ka ta zo gab da kai.
Ina so ka sani, ba ni da burin in ganka, saboda idan na ganka mutuwa ce za ta zama mafi sauƙi a kan ka ganni. Kar ka bari mu yi ido biyu da kai.
Amma kai wawa ne ko? To bari in baka shawara. Ta yaya ina gaya maka mutuwar ka ta zo, kana nema kai ido biyu da ni? Zakiru mutuwa ne a gurin ɗan adam. Don haka kai gaggawar ɓuya kamun na cin maka.
Ina so in gaya ma, wallahi sai na dandaka ka yadda ake dandaka ɗan bunsuru. Ina so in gaya ma, na rantse da wanda yake da dama da hagu, idan na ganka.
To shikenan, ga mutuwan nan zuwa, ka shirya mata.
Malam Zakira, baki abin magana. Ina kwana?
Maiduna.
Zakiru, ka san lokaci wani abu ne mafi matuƙar mahimmanci. Ba na wasa da shi, shi yasa nake tattalinsa because I hate delay.
Maiduna, ka san mutuwa irin tamu. Idan za ta ɗauki mutum tana ba shi dama ya ban kwana da dangin shi da kuma 'yan uwa. A don haka wannan lokacin ban kwanan ɗan allo ne.
Ganina shine bankwana, ganina shine mutuwa, ganina shine ƙarshen kwanan ɗan allo yake ko ɗan wane ne. Ka gane? Lalle lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Imma uwa, imma mata, imma 'ya'ya.
Maiduna, kana burge ni saboda baka da kunya.
Me ya haɗa ni da ita? Wanda bai san ni ba, bai san mutuwa ba. Wanda bai san ni ba, bai san tsautsayi ba. Wanda bai san ni ba, bai san ƙarar kwana ba. Lalle ganina ba alkhairi ba ne shi a gwarinsa. Saboda ni mutuwa ne, ita kuma mutuwa in dai aka aiko ta ta ci karo da kai, lalle sai ta kwashe ka ko ta halin kaka. Saboda haka mu tafi a nemo inda ɗan allon yake. Lalle dole yau babarsa sai ta rasa shi, saboda ina da tabbacin babarsa tsohuwa ce ta daina haihuwa, bare in ce ta haifi wani. A ina za a same shi?
Jin Daɗin Ku Investment comes with a new web series. An Umar and Soja web series. A love is a seed that can germinate in any types of soil, even on the rock.
Sallama neman aminci ce, amma ban sani ba ko ke ba kya buƙatar haka.
Ai duk macen da ta ma magana aure ka share ta, dole ta share ta.
Ni ma taurin kaina ya sa na biyo ta hanyar da na san ba ta da maballa.
Kada ka sake ka gaya min maganar banza. Don wallahi za ka yi da na sani a rayuwarka.
Ke ce wacce zaki da na sani.
Da Ban Ganta Ba.
Ka taya ni murna abokina, dan da alamun na kama zuciyar yarinya.
Samarin yanzu ki ɗauke su kamar alawan yara, ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba.
Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
In virtue of love, friends becomes the worst enemy. Why? Find out in Da Ban Ganta Ba, the unmakeable web series.
Ni fa
Aka cewa sarkin yaƙi yana tsoron sulke.
Kai kuma.
Dakata.
Dama an ce matsiyaci baya taɓa yin arziki. Allah ya raba mu da gadonsa.
Wallahi za ka yi da na sani idan har aka fita irin wannan munanan kalmomi akan dangi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ba ni kunya. Mara mutunci kawai, mutumin banza. Kai dai wallahi baka ji daɗin halin ka ba.
Da Ban Ganta Ba. Starring Hamisu Gwamna Jaji, Abba Dan Ilu, Amina Buzuwa, Adamu Daɗin Kowa, Nana Suleiman, Aisha Ngorimi, Aliyu M. Dadi. Produced by Umar Dan Soja, Executive Producer Junaidu M. Lawal, Co-Producer Salisu Nakutama, Productions Manager Hamza Nefa, Assistant Director Aliyu M. Dadi, Directors by YKV1 Jaji and Jibrin Alaikum. Voice over by Ismail Mai Hasashin 'Yan Matan Kaduna. You can visit us at our YouTube channel at Jin Dadin Ku Hausa TV. Da Ban Ganta Ba comes to you every Wednesday. Don't let behind. Rush and hitting your screen.